Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji, Tabarmar Ƙashi, kashi na 45. Har za ta ɗaga curtains ɗin masu kauri da girma sai ta dakata, saboda wani baƙon ƙamshi da ya shiga hancinta. Cikin jiki da zuciyarta take jin kamar ta san ƙamshin, amma ta kasa bambancewa. Ta kauda tunanin, ta sanya hannu ta buɗe su. Shi ne yake fuskantar ƙofa. Wannan yasa tana buɗewar da shi suka fara haɗa idanu. Kwantattun sexy eyes ɗinsa da yau suke cikin wani irin nutsuwa wadda damuwa kaɗan ta cakuɗa da su. A tare dukkansu suka janye idanun nasu, kowa yana jin zafin ɗan uwansa a ƙasar ransa. Ita kam Sahar sai da ta ja siririn tsaki ƙasar ranta. Cikin zuciyarta tana tunanin me kuma ya zo yi a gidan nasu. Saboda ita dai ta riga ta yi wa kowanne zuwa gidan nasu fassara da zuwan bai da alkhairi. "Yawwa, kin dawo? Ƙaraso ciki, kin yi baƙo." Muhyiddin ya faɗa cikin nutsuwa take takuwa da wani irin rashin sakewa da bata san meye dalilinsa ba. Sai dai tana jin kamar ido ne a kanta. Tabbas bata yi ƙarya ba. Can ƙasa ƙasa Taufik yake ƙare mata kallo. Yana son ya gano meye ne tafi kowa da shi da har dakta da Madu suke iya magana da bada umarni a kanta. Sai dai idanunsa ba su gano masa komai ba face zarazaran yatsun kafafunta da suka sha jan lalle da suka yi raɗau. Suka fito fes gwanin sha'awa. Daga bisani dole ya zara idanun nasa yana sakin tsakin da bai san an ji ba ko ba a ji ba. Ya Muhiddin ɗin ta gaisar. Can ƙasar ranta tana juya ta yadda za ta gaida Taufik ɗin. Dan ba ta jin za ta iya gaida shi sam-sam. Kallon da ya Muhiddin ya mata ya sa don babu yadda za ta yi ta waiwaya sashensa ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Barka da yamma." "Barka," ya furta da ƙasaitacciyar muryarsa. Idanunsa na kan wayarsa da yake ƙoƙarin sanya ta a flight mode. "Sun kawo drink sun wuce, ki serving nasa. Idan kin gama ki jiraye ni wajen mama." Yawu ta haɗiye sannan ta gyaɗa kai. Tana ƙyashin yadda za ta yi wa wannan mutumin hidima, wanda bai san mutunci ko darajar kowa ba. Dole ta zamo ta sauko daga ƙasa saman lallausan sofa ɗin. Daidai sanda ta fara serving ɗin nasa ya Muhiddin ya fice daga falon. Mutum ne shi mai kaifin karantar mood ɗin mutum. Ko da baka yi magana da bakinka ba, yana da saurin fahimtar yanayinka ko da ta cikin ƙwayar idanu ne. Tsaf ya fahimci akan dole take zuba masa komai. Saboda mugunta kuma sai da ya cika komai ta har bakin kwaf. Ta miƙe ta koma kan kujerar ta yi zamanta ba tare da ta yi masa tayin sha ba. Ya fahimci Allah Allah take ya faɗi uzurinsa ya tafi. Haka ne kam a zuciyarta. Dan ji take yi kamar ta zura da gudu ta bar ɗakin. Yana sane shi kuma yake cewa komai, yana ta danna wayarsa ba tare da ya ce ta tafas ba. Yayin da ita kuma ke ta murza yatsunta da suka sha lalle. Ranta ya mata ƙuna. Hancinta yana ta zuƙo mata ƙamshinsa, yana watsa mata wani irin abu a ilahirin jikinta ta kowane sashi. Kamar ta yayyaɓa masa magana kan yadda ya barta a zaune haka ta ji. Sai dai ta kanne ta cije don ba ta son ya ci gaba da sanin abin da yake ɓata mata rai. Sai da ya muli dan kansa yana ta tauna yadda yau a karon farko zai furta wata ɗiya mace kalmar ban haƙuri. Bayan Maji da Hajiya ƙarama. Sai da ya sauke ƙafafunsa da ke harɗe ya gyara zamansa yana zuba mata narkakkun idanunsa. Ba abin da yake hangowa saman fuskar ta sai tsiwa fal. Shi kansa bai san me yasa duk sanda zai dube ta ba yake jin kallon kamar ya bambanta da sauran kallon da yake wa kowa. Kalmar haƙurin tana masa maƙaƙi a wuya, musamman idan ya tuna da kalmar da ta jefe shi da shi shi ma. To amma Sajjad ya gaya masa tun a hanya, mai nema baya fushi, kuma zai yi komai ne for the sake of Fadila, in dai da gaske yana son ɗiyar tasa. "I hope za ki manta da komai. Ina neman alfarma ki dawo ki ci gaba da zama da Angel." Ya yi maganar da wani irin softness. Har yanzu izzarsa tana nan cikin maganganunsa. Nata idanun ta zube masa tana gyara zamanta. Ba komai kuɗi ke iya bayarwa ba. Kamar yadda ba komai ne darajarsa take hawa mizani ɗaya da na kuɗi ba. Komai ya wuce a gurina saboda Fadila da Nadiya. But I'm sorry. Ba zan iya dawowa gidanka ba. In fact ma, I'm getting married in the next month. Abin da ta faɗa kenan ta miƙe tsam tana ɗaukar handbag ɗinta. Wani ruɗu ne ya shige shi. A hankali ya ji zuciyarsa ta motsa da wani irin ƙarfi ta matse guri ɗaya. Aure za ta yi? Ya tambayi kansa kamar ba yanzu nan kunnuwansa suka je masa abin da ta ce ba. Idan ta yi aure ta tafi, yaya makomar rayuwar Fadila? Muhimmiyar tambayar da ta tilasta masa furta abin da ko a mafarki bai taɓa zaton zai furta wa kowace ɗiya mace a doron duniya ba. Will you marry me? Wannan kalmar idan ta kira ta da saukar ajali lokacin mutuwar fuja'a a kunnuwanta, to ba ta yi kuskure ba. Kalmar da ta ji girmanta ya wuce girman dutsen Dala a kanta. Kunnuwanta suka ba da wani shu, sai ta kasa ɗaga ƙafafunta daga gurin kamar an dasa ta.
Will you marry me? Ya sake maimaitawa a karo na biyu. Wannan karan wata faɗuwar gaba da sautin ta ya kai har ga kunnuwanta ta ji. Numfashinta ya ɗan so ya fara fita da sauri, amma sai ta yi ƙoƙarin saita shi. A natse ta waiwayo tana duban sa kai tsaye. Absolutely no. Ta zare idanun nata kansa tana ƙoƙarin ci gaba da tafiya. Sai dai taku biyu kacal ta yi cin mata. Ta fahimci hakan ne ta hanyar ƙamshin turarensa da ya mamaye ta. Ta ja baya da sauri tana raɓewa gefe saboda yadda ya baki baki a bakin ƙofar. Kwarjininsa ya dake ta da wani irin ƙarfi. Ya sanya wannan magnet ɗin sosai a kanta da ya sanya ta kasa duban idanun nasa a yanzu. Nasa kallon ya ɗauke daga kanta yana zaro complimentary card ɗinsa. Ya yi taku biyu zuwa inda take. Abin da ya kusa ɗauke numfashinta kenan saboda bata ga card ɗin hannunsa ba. Saura ƙiris ta ce masa ya dakata, Allah ya sa bata kai ga faɗi bai zura mata card ɗin a gefen jakarta da ke maƙale a hannunta. Idan kin canza shawara, you are always welcome. Za mu yi aure don ki kula da Fadila kawai. Wannan shine manufar. Ni kuma zan baki dukkan ‘yanci da mafakar da kike nema. Daga haka ya juya cikin nutsuwa da kamewa ya fice. Aƙalla sai da ya bar gidan ta motsa daga gurin. Ta gama tsorata da yadda ya kafe ta da kallonsa. Ba ta jin ya taɓa mata irin wannan kallon kai tsaye. Yadda ya nufo ta kanshi tsaye baya ma ko tsoron ya Muhiddin ya dawo ya gan shi ya ba ta mamaki. Tsayuwarta ta gyara tana kallon card ɗin. Butter milk color da aka yi wa ado da ruwan gold. Tsaki ta ja ta sanya hannu ta zaro card ɗin ta watsar a wajen. Wai ta aure shi saboda ya raina mata wayo. Shi bai san ko ba shi ba ma ba za ta iya auren kowane namiji ba. Ta rasa ma wa za ta aura sai shi har abada, Allah yi mata tsari. Dukka ta gama da waɗannan maganganun cikin bambami a ranta ita ɗaya. Ba tare da ta san kaddara tana sauya komai cikin ƙasa da sakanni ba kamar dai kiftawar ido. Kusan hakan ce ta same ta. Bayan ta samu ya Muhiddin kamar yadda ya umarce ta, ya kuma shaida mata a satin nan Mahmud zai turo magabatansa da komai nasu. Aurenta duka duka ba zai wuce watan gobe ba. Ba sa son mata auren da ba ta so. Idan tana da wanda take so, ta gaggawar gabatarwa da abban nasu. Tashin hankali. Shin a ɗazu ta gaya wa Taufik wannan maganar kenan da harshen mala'iku? Wata gudan da ta ambata shi ke neman tabbata a kanta cikin mintunan da ba su wuce 30 ba? Faɗin irin mawuyacin halin da ta faɗa ma ɓata baki ne. Idanunta suka soye cikin ƙirjinta da ke zafi. Bata san me yasa suka dage sai sun aurar da ita ba. Bayan har yanzu bata gama healing ba, tana buƙatar lokaci sosai. Aƙalla shekaru 10 ma a gaba idan sun bata dama. Ita ɗaya cikin ɗakin ƙarfe 2 na dare ta zo ta riske ta ba tare da bacci ya ziyarce ta ba. Sai tarin fargaba da kalmar auren da ya Muhiddin ya furta mata da ke ta yawo a kanta. Ta wace hanya za ta samu ta kubce wannan ƙaddararren auren? Ta ma dukkan wani aure a nan gaba har sai lokacin da ta ji zuciyarta ta gamsu ta aminta da aure. Akwai, ta ji zuciyarta ta gaya mata. Amsar da ta ja hankalinta ta kuma sanya ta neman ba'asin maganar. Za mu yi aure don ki kula da Fadila kawai. Wannan shine manufar. Ni kuma zan baki dukkan ‘yanci da mafakar da ke nema. Kalamansa suka dawo tarwai cikin kunnuwanta kamar a sannan yake furta mata su. Wani irin zuzzurfan nazari ta shiga yi. Tana son ta yi wa kalaman nasa duba na fahimta, ta kuma nazarci ma'anarsu da kyau. In dai hasashenta ya yi daidai, in dai ma'anar fassarar tana nufin abin da ta tsinkaya ne, zai aure ta ta kula da Fadila. Ita kuma ta yi rayuwarta tamkar macen da bata da miji. Babu doka, babu oda, babu auratayya, babu sawa, babu hanawa. A idanun duniya sunanta matarsa, amma a tsakaninsu ɗin baƙin juna ne, kowa zai harkar gabansa. Wannan hasashe kaɗai ya haifar da kyakkyawan murmushi saman fuskarta. Yes, yes, ta faɗa ƙasa-ƙasa tana sakin murmushi. Ta samu cikakkiyar mafaka. Ta kuma samu dama irin wadda za ta bata damar yin rayuwarta iya adadin tsawon shekarun da take so ba tare da takurawa ko sanya idanun kowa ba. Sosai ta ji al'amarin ya kwanta mata. Wannan ɗin wata idea ce mai kyau. A daren ta fara laluba card ɗin da ya bata cikin jaka. Sai ta tuna ta yasar da shi a falon, bata ma fito da shi ba. Ji te daren kamar ta fita ta ɗauko card ɗin, amma dole ta haƙura zuwa safiya. Haka kawai kuma wani sashe na zuciyarta ke umartar ta ta yi addu'a. Ba ta wofantar da wannan shawarar. Ba ta wofantar da wannan shawarar ba, sai ta miƙe ta ɗaura alwala. Don dama ita ɗin gwana ce ta wannan fannin. Ɗaiɗaikun darare ne suke wuce ta, farin ciki ko baƙin cikinta tana juye shi ne saman abin sallah, wanda hakan yake ƙara mata nutsuwa tare da hasken rayuwa. Matsalolinta masu yawa kuma suna warwarewa take zuwa musu a ƙanƙanin lokaci. Matsalolinta masu yawa kuma warwara take zuwa musu a ƙanƙanin lokaci. Raka'a shida tai, tana gamawa ta ji wata nutsuwa na shiga ruhinta kamar iskar ɗakin na daɗa sanyi da daɗi. Tana yi wa Annabi salati, idanunta suna limshewa aka har wanda daɗin bacci da ta jima bata yi irinsa ba ya sure ta.
Washe gari bata tashi da wuri ba saboda bacci tai sosai. Bayan ta farka ta yi brush tare da alwala, ta dawo cikin ɗakin nata, ta saka wayar ta charge. Ta kunna ta, ta zauna daga gefen gado, ta buɗe inbox, ta tura wa Afifa saƙon da ta san dole ne ta dawo gida ko da bata neme ta ba. Duk da jiya da magariba ta tafi Zoo Road. "Bestie, aure zan yi." Abin da ta tura mata kenan. Ta sauka ta bar wayar a charge ta fito falo. Masu aiki ke ta hidimar kimtsa gidan, da alama aikinsu na safe ya zo ƙarshe, sai na rana da na dare. Cikin sakewa suka gaisa kamar yadda suka saba. Baba Rabi ta gaya mata mama ta ce a shaida mata idan ta farka ta tafi gidan Uncle Ismail. Yau ɗin za a kawo lefen Zinat ƙarfe 3 na yamma. Idan ta gama komai ta same ta a can, sai su dawo tare. Tana amsa mata tana ficewa, tana so ta samu cat ɗin kafin masu gyaran gurin su haɗa da shi su share. Sai da ta ɗan yi duba-duba sannan ta gan shi. Ta tsugunna ta ɗauka tana kallon rubutun da ke a jiki. Rubutu ne da ke cike da tsari da kuma ban sha'awa. Full name ɗinsa, email da kuma phone duk a jiki. Ɗan taɓe baki ta yi. Tana tana irin izzarsa da jin kansa. Wai ya ma aka yi san wasu abubuwa haka a kanta? Ya aka yi san ita ɗin bazawara ce? Ya kuma aka yi san gudun auren kowane namiji take yi? Iya hasashenta ba ta iya ganewa. Oho masa, shi ya sani. Ta faɗa a fili tana komawa cikin gidan. Ta shiga ɗakin ta taiwa cat ɗin waje, sannan ta shiga hidimar gabanta. Sanye yake da long sleeve kaftan top button down, wadda daga ƙasa gefe da gefe yake a tsage. Fara ce ƙal kamar yadda mafi yawan zaɓinsa kenan a kaya. Hannun riga ya tattare shi zuwa gwiwar hannunsa, yana riƙe da mug na kofi kamar kullum yana kurɓa. Idanunsa akan fuskar Fadila da ke ta faman ƙoƙarin zana wani ɗan tsuntsu. Idan ka ce hankalinsa baya gurin, ba kai kuskure ba. Muskilar fuskar nan a haɗe kamar yadda take a koyaushe. Sai dai sassan yanken nan da ke da cikakken gashin girarsa zuwa jajayen lips ɗinsa zuwa kwantaccen gashin da ke haɓarsa zuwa kuncinsa suna sake bayyanar da cikar kyawunsa tare da ƙara masa kwarjini. Shan kofi ɗin kawai yake yi, ba wai don yana masa daɗi sosai ba. Tun waccan ranar da ya ɗanɗana wannan kofi ɗin da kuma shayin, gaba ɗaya daɗinsa ya ɗauke ɗanɗanon daɗin kowane irin kofi. Hatta nasa kuwa da ya tabbatar ya ƙware sosai wurin iya haɗa shi. A natse ya ajiye mug ɗin, bakinsa na ɗan fidda tururin ragowar zazzafan kofi ɗin. Idanunsa a kafa waje ɗaya. Babu abin da yake masa kai kawo tare da ciwo a rai irin yadda ya zub da dukkan makamansa, ya kaskantar da kansa ya nema wata ɗiya mace ta aure shi. Ya kaskantar da kansa ya nema wata ɗiya mace ta aure shi. Abin da ya yi wa kansa alƙawarin har ya bar duniya ba zai sake maimaitawa ba. Sai gashi dare ɗaya ta zo ta ruguza duk wani abu da ya sanya wa kansa doka da iyakoki a kai. Iska mai zafi ya furzar yana dogara gwiwoyin hannunsa akan ƙarfen balcony ɗin haɗi da fidda zazzafar iska a bakinsa. Ba komai ke sake rura wuta ke zafi a zuciyarsa ba, sai yadda ta tankwabar da tayin da ya yi mata. Tana tunanin yana neman wani abu ne daga gare ta? Baya jin banda Fadila akwai wani abu da zai sanya ya sake kallonta. Abu ɗaya ya sani, ko da bata aminta ba, zai yi dukkan abin da zai yi ko da tsiya sai ya dawo da zamanta a cikin gidan ta ci gaba da kula da Fadila. Ƙarar shigowar saƙo a wayar sai ya ɗauki hankalinsa. Waya ce da dukka kira ko saƙo da zai shigo ta cikinta to muhimmi ne a gare shi. Wannan yasa ya miƙe tsaye ya sanya hannu a aljihun kaftan top ɗinsa ya zaro wayar yana dubawa. Sake dafa hannunsa yi sosai saman ƙarfen. Tuntuni ya sanya Jibril ya nemo masa namba ɗinta. Ya kuma yi masa saving nata. Haka kawai ya je yana buƙatar zama. Ya miƙa hannu ya jawo wata kujera guda ɗaya mai azabar laushi ya zauna ya lanƙwashe ƙafafunsa cikin kanta. Sannan ya fara karanta saƙon. "I agreed. I will marry you, but under some conditions. Idan ka shirya za ka cika su. Fine. I am ready nima." Ɗan ƙaramin tsaki ya ja. Me ya kai shi irin wannan abin ne wai? Farin ciki da lafiyar Fadila kake nema. Zuciyarsa ta bashi amsa, sai ya girgiza kai yana gaskata hakan. Bai yi jinkiri ba ya fara tafa mata amsa. "I get the point. Duk wasu conditions naki ki rubuta su kawai ki ajiye, ba sai na ji ba. 'Cause I know ba ni da case da su. You are going to be my wife for the sake of Fadila. You can do whatever you want." Ta kusa aƙalla minti guda tana duba amsar tasa. Sai kuma ta saki murmushi saboda abin da take son ji kenan. Za ta zama free, za ta sami ‘yanci. Sauka tai tana shirin ajiye wayar, wani saƙon ya sake shigowa. "Are you ready for the marriage nan da next week?" Taɓa baki tai, ya ma raina mata hankali. Dan ta amince kuma sai ya yi mata zancen next week? Kwanaki 4 kacal fa gaba. No, kawai ta tura masa tana jan tsaki. "Alright, sati 2 kacal na ƙara. So let's start plan it. Ki sanarwa da dakta zan turo magabata nan da 3 days." Juya wayar kawai ta dinga yi a hannunta. Anya ba ta yi kuskure ba? Anya zai iya cika alƙawarinsa?
A yadda maza suke a yanzu, ba alƙawari ba amana. Kai ta girgiza, ba ta jin komai zai faru. Saboda kowa a cikinsu muradinsa yake karewa, yake son cikawa. Kamar contract ne yanzu a tsakaninsu. Da zarar Fadila ta warke, za ta nemi saki daga hannunsa. Shi kenan, contract ya ƙare. Shi da ita kuma kowa zuwa lokacin ya cimma muradinsa. Har washe gari zuwa wata washe garin ta rasa wa za ta tunkara tsakanin Dr. Girema da kuma mama ɗinta. Ga Afifa still ba ta nan. Dole da ƙarshe, gudun kada abban nata yayi bakin da bai san da zuwansa ba, ta ɗauki waya ta kira Afifa ta ce ta dawo please. Tunda ta ji hakan ta san akwai wani issue da ya taso mata. Maybe ta gaza warware shi, don haka ta bar komai ta zo ta iske ta. Lokacin za ta ci abincin rana ne da yammaci. Ta ƙaro musu suka ci tare, sai da suka kammala ta gyara gurin sannan ta dawo ta zauna tana fuskantar Afifa. "Bestie, na fidda mijin aure." Dan duban kanta ta yi kaɗan sannan ta ce, "An fidda miki dai. Ko ba Mahmud ba? Dama ai saura 3 days deadline ɗin da Abba ya ɗeba mana ya ƙare." "Ba Mahmud ba ne, wannan zaɓi na ne, MT Jarma." Ta faɗa kanta tsaye tana duba reaction na Afifa. Ta buzgi hankalin nata kuwa, don tsaiwa ta yi da komai tana kallonta. Kalmar na girgiza Afifa, haɗi da shiga kowane lungu da saƙo na jikinta. Girarta ta ɗige mata dukka biyun. "Yes, kina mamaki ne? Ni ma mamaki na so baki kamar yadda kika min akan Sajjad." Murmushi Afifa ta saki tana kau da kanta gefe. "Sajjad, banda kina cikin ruɗani, hankalinki ba a kammale yake guri guda ba, ya kamata ki fahimci wani abu da kanki. Na miki murna da kika samu zaɓinki, amma bestie, komai za ki yi, ki yi shi ba a bisa kowace manufa ba. Kin sani, na sani. Dole na ƙaryata, dole zuciyata ta ki aminta da cewa MT Jarma shine zaɓinki. Kusan kowa ya san dabin da ke tsakaninku. Yaushe soyayya ta shiga har kuka fahimci juna?" Sam Sahar ba ta son Afifa ta ce za ta hana ta aiwatar da ƙudurinta. A yadda ta tsani maza da abin da ya danganci su, wannan ne kawai option ɗin da ta rage mata. Kuma dama a gare ta guda ɗaya da za ta rayu cikin salama ba tare da wata alaƙa tsakaninta da su ba. Allah ya sanya alkhairi. Kuma ina addu'ar Allah ya maida ƙoƙo masaki. Bata fahimci magana ta ta ƙarshe ba. Sai ta watsar, tunda dai bestie ɗin nata bata kawo wani tarnaƙi ba, fine, shikenan. Afifa ce ta yi mata rakiya gidan ya Muhiddin, ta bawa Anti Farhin sako ta gaya wa ya Muhiddin ɗin. Shi kuma ya isarwa da Abba batun. Sakato Anti Farhim ta yi cike da zallar mamaki tana kallon Sahar ɗin. "Yaushe reshe ya juye da mujiya kuma ummin Abba?" Ɗan ƙaramin murmushi ta saki tana kau da kai. "Tsarin Allah, haka ƙaddararsa take." Jinjina kai kawai Anti Farhin ta yi, don ita kanta bata gama gamsuwa ba. A yadda ta san Sahar sarai da kafiya, ba ta da sassauci akan abin da ba ta so da kuma wanda take ki. Uwa uba kuma gefe guda ga al'amarin da ya sauya zuciyarta zuwa ƙiyayya da gaba ɗaya dukkan jinsin maza. Sanda Sahar ɗin ta shiga sallah, lokacin Afifa da ke fashin sallah suka tattauna da Anti Farhin. "Na fi zaton dukkansu akan wata manufa suka gina auren nan. Amma dai ko ma meye, mu za mu ba da gudunmawa wajen tabbatuwar komai ya kuma ɗore har abada. So za mu soma shirye-shirye, kada ki nuna mata kin fahimci komai." Kai Afifa ta gyaɗa. To, wannan magana da suka yi da Anti Farhin sai Afifa ta saki jikinta. Tun a washe gari ita da Anti Farhin suka soma tsara abubuwa da gabatar da shirye-shirye. Ta fannin Sahar kuwa, jin kanta ta yi saka yau, ta tsinci kanta cikin wata iriyar walwala mara misali. Hankalinta ta ji yayi mugun kwantawa. Tana ji a ranta yanzu ba ta da sauran matsala a rayuwa. Sai harkokin gabanta kawai take yi. Duk wani shiri da sa Anti Farhin suke yi, tana gefe ta zuba musu idanu. Gani take yi ba ta da lokacinsu da kuma kuɗaɗen, gani take ɓata lokacinsu da kuma kuɗaɗensu suke yi. Wani abin sai dai ta kalla ta taɓe baki, amma bata ce komai ba. Saboda abu ne da take ganin tsakaninta ne kawai da Taufik ɗin. Babu wanda ta shaidawa manufar auren. Kwanaki ukun da ya ɗiba mata, baƙi na musamman cikin girma daga gidan Dr. Mahmud Jarma suka sauka a gidan Dr. Girema da kuɗin auren yaransu guda biyu. Muhammad Taufik ya ba da zunzurutun kuɗin auren Khadija Muhammad Girema har naira miliyan 1. Yayin da Sajjad da ya tsunduma cikin soyayyar Afifa tun ganinsa da ita na farko ya ba da 500,000. Sajjad ya so ƙwarai a ƙara kuɗaɗen su fa haka, amma Dr. Jarma ya ce sam, hakan ma ya so yayi yawa. Albarka yake nema musu. Magabatansu sun roƙi sati 3 kacal. Dr. Girema da ƙannansa suka karɓi kuɗin tare ba su ja ba, ganin yadda Dr. Jarma da kansa yake ta roƙon a yi masa alfarmar haka. Da daren ranar duka su biyun suna ɗakin su. Afifa waya take amsawa tsakaninta da Anti Farhin. Duka maganarsu akan yadda shirye-shiryen za su gudana ne. Sayayyar kayan ɗakin su zuwa gyaran jikinsu. Cikin satin take so ya Muhi ya samar musu da visa su uku. China, Turkey da Dubai. Duk wadda tafi sauri da sauƙi. Su ɗora kayan ta sama yadda zai zo da wuri. Amma ta sama, Anti, akwai kuɗi fa.
Kar ki damu, biyan buƙata ake so. In dai China ne ma babu matsala. Akwai Lucky Cargo da kayan za su iso cikin kwanaki kalilan har nan Kano. Sati guda take so su yi a can, satin da za su dawo kuma sai a fara gyaran jiki da sauran hidimomi da suka shafi amare. Mai saurare? Ya kaji wannan shiri? Na ce ya kaji wannan shiri na Taufik da Sahar? Anya kuwa? To, ma ji dai ma gani. Waye zai cika alƙawarinsa? Waye kuma zai gaza? Ita dai soyayya ba ta ji ba ta gani, ba a yi mata iyaka, ba a yi mata birki. Mai saurare, mu je zuwa. Sautin Hikima ke cewa ka huta lafiya.